Haba oga, ai tsakanin mu amana ce.
Na gode, kuma wallahi zaki kuɗi.
To wannan batun magana wannan kuɗi ai magana ce mai ƙarfi. Kuma yanzu na zo ina alwala zan tafi masallaci in sallah, ki zo min da wani zance wanda zai zama min shubha a cikin maganata. Ko magana kice take gaba da abin da zan yanzu.
Inda na gan shi 'yan sanda zan sa su carab su kama shi.
To me maka haka?
Kawai ni ban yardar shi.
Makirci da kulle-kullen da kika yi min a baya kika bar ni a ciki har yanzu bai fita daga zuciyata ba. Hajara, ke fa yanzu idan shedan ya taho kika taho kuka haɗu a hanya sai dai kauce baki wuri.
Wallahi sharri ne, ni dai dan Allah kai mun afuwa ka taimaka ka sake ni in bar garin nan. Je in tattara kayana.
Na kasance kullum idan ka zo gona a matsayin miji nake kallon ka. Zuciyata da raina ba sa gane komai sai kai.
Wallahi ban san yaya kiyama ki za ta kasance ba, kuma a matsayina na babbar ƙawarki dole ne nesar da ki daga cikin halaka da kike son ki shiga.
Na fuskanci wani take-take ka ɗauka a cikin gidan nan, kuma da dukkan halamu wata kake so ka kai gidan nan. To wallahi tallahi baka isa ba. Kuma mai fidda ni a cikin gidan nan wallahi ban gan shi ba, sai dai in gidan nan ne ya rushe ko kuma ni na mutu na bar gidan, in bar gidan.